To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. Wannan kuma shiri ne wanda ya kan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu buga dambe, masu waƙa, wato makaɗa kenan, masu gidajen dambe, kai wani lokacin ma mukan lalubo 'yan kallo domin su faɗi ra'ayinsu. To yau muna tare da baƙo, duk da cewa dai wannan ba baƙo ba ne a cikin wannan zaure. Da farko zan so ka gabatar da kanka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم، أما بعد. Sunana Abdullahi Aliyu Nasarawa Mai Layi, Birnin Magaji Local Government, Zamfara State, garkuwan Baba na 'yan kuzo, chairman na Jamus, insha Allah.
To na san wannan harka ta dambe harka ce wacce take cike da wani wajen mu ce ƙalubale, wani wajen kuma mu ce a'a, ana yin abin da ya kamata. Wani ɓangaren kuma mu ce akwai 'yan gyare-gyare kaɗan ne da ake buƙatan a kai ga inda za a gyara. Me kake tafi da shi a wannan zaure yau?
To kamar yadda ka faɗa, Ali Muhammad, issue na harkar dambe akwai gyare-gyare ba kaɗan ba ma. Akwai gyare-gyare sosai. Musamman abin da ya shafi ƙungiyoyin dambe, ya shafi 'yan dambe su kansu, ya shafi masu kallon dambe. Kowane ɓangare yana buƙatar gyare-gyare ba kaɗan ba.
To ka san na ce maka damun wani wajen akwai inda ake buƙatan gyara kaɗan, akwai kuma inda gaba ɗaya ma ya kamata a ce an gyara wurin. To da me za mu fara?
Yanzu za mu fara da ƙungiyoyin dambe.
To.
Abin da ya sa ni ce maka za mu fara da ƙungiyoyin dambe, su ne ƙashin bayan doron abu.
Su ne damben ma.
Su ne komi. Idan ɗan dambe yana alfahari da ƙungiya, ɗan kallo ma yana alfahari da ƙungiya. In ma ta inda yake, in ma ta wani wuri. In ma yana zuwa ya kalla, in ma yana kallo a waya. To su ne ƙashin doron bayan damben. To amma kuma ni a tunanina da nazarina su ne matsalar damben. Saboda Aliyu, idan ka diba ƙungiyoyinmu na dambe sun ɗauki wannan layi na social media a matsayin wuri na cin mutuncin junansu, ba wuri na ina kuskure yake a gyara ba. Duk wanda za ka zauna da shi a matsayinka na ɗan jarida ko a matsayinka na mai kallo ka kallace shi, za ka ji shi yana cin dunduniyar wancan, wancan yana cin dunduniyar wancan, wanda a matsayinsu na shugabanni ba abin da ya kamata su yi kenan. Ita harkar dambe harka ce wadda su ne ƙashin doron bayanta. Yanzu misali, issue ɗin da ya taso na Alasan, ai kaga harka ce wadda ta shaye shugabannin dambe. Kar ka manta sun zo sun zauna nan Kaduna sun yi wani zaman shan shayi. Dan ni a wurina ina ɗauka ta wurin zaman shan shayi. Dan babu abun da sun ka tattauna wanda ya zo ya hita. A nan lokacin da mun kai gaddama da kai, mun kai magana da kai, ina maudu'i, ina magana akan Baba Labaran ɗan Gwamba, har nake kawo maka cewa ya kamata a ce ƙungiyar dambe tana da forum wanda suna da gurbi wanda suke tattauna matsaloli ba tare da duniya ta san me ake ciki ba. Amma yanzu ka diba abin da yake faruwa tsakanin ɗan Sokoto, abin da yake faruwa da Ɓanɓarewa, abin da yake faruwa da ɗan Liti, wannan ya fito ya ce an yi kaza, wannan kamar ƙananun yara. Wanda a doka ba shi ya kamata ba. Ku tsaya ku yi a rectifying ɗin case tun a gida kayan duniya ta sani. Kuma ina gaya maka, duk lokacin da ƙungiya ta yi kuskure guda, wallahi sai 'yan dambe sun yi 100 wanda ba su iya gyara. Wannan shi ne in dai ƙungiya za ta iya kuskure guda. Yanzu idan ka fahimci abin da nake son ka fahimta, na farko dai su ba san kansu ba. Ko da sun ka zauna Kaduna sun ka ce wai sun hidda manifesto na ƙungiya, sun hidda constitution na ƙungiya, ina constitution yake? Babu. Manifesto na ƙungiya ina yake? Babu. Kuma ni a tunanina babu taran da za su zauna lahiya.
To kafin ka ci gaba, kai kana cikin ƙungiyar dambe ne?
Ni ba na cikin ƙungiyar dambe.
To ya za a yi ka gane cewa ba su da wannan constitution?
Ya za ka gane da farko, kamar yadda ka faɗa kace sun yi zaman son shayi, ya za ka gane cewa zaman son shayi suka yi bayan a yanzu ana ganin ci gaba a ƙungiyance? Ci gaban ku in ka duba yanzu, idan ɗan dambe ya laifi, yanzu bari mu fara da Alasan. Alasan ya yi dambe da Bahagon Alkamsula ƙarami, wanda ya yi ba daidai ba, ƙungiyar ta hukunta shi, ta ba shi wata 2 da taron ₦200,000. Haka ne? Wannan abu kana ga da a ce ba a yi wannan zaman ba da za su fidda wannan abin da akwai wannan?
Ah.
Kafin ka baka dama. Sannan da in ɗan dambe zai karɓi kuɗin ka ya tafiyarsa, ba za ka gan shi ba. Ya karɓi kuɗin wancan ƙungiyar ma ya tafiyarsa, wannan ƙungiyar ma ba zai gan shi. Amma yanzu sun fidda dokar cewa in ka karɓi kuɗin wannan ƙungiyar, to dole ba za ka je dambe wani gidan ba sai ka zo sai ka biya wannan ƙungiyar kuɗinsa kafin ka je wani inda za ka je kai dambe. Kana ganin wannan ma ba ci gaba aka samu ba?
To wa Alhaji, wani ƙungiya, wani ci gaba, wani doka? Yanzu mun ji ai ka faɗi doka a baki ba shi ba ne doka, aiwatar da ita. An aiwatar?
An Kamar na Alasan an aiwatar.
Aiwatar ba. To na Alasan an aiwatar, mun ji an aiwatar.
Sannan shi ma wannan na ɗan dambe.
Yanzu misali Ai a dokar da an kawo Alasan, ai dokar mu ba mun ce Alasan ya yi daidai ba, amma ta yi tsauri. Kar ka manta fa cewa ya yi ko kiɗin Alasan an ka ɗauko a gida, za su hukunta mai gidan dambe a cikin dokar. Sannan akwai laifuka. Yanzu in a ce suna da constitution, hukuncin Alasan na ɗan dambe ne ko na ɗan kallo ko na 'yan ƙungiya?
Kalli abin magana.
Hukuncin Alasan na ɗan dambe ne ko na ƙungiya ko na ɗan kallo? Kaga hukunci ne na ƙungiya.
Ƙungiya wace?
Ƙungiyar dambe in particular, ƙungiyar su da ciyaman ɗinsu da sakataren su da ma'ajin su da kowa da ciki, hukuncin su ne. Kuma idan za a yi wannan hukuncin, ana iya ɗauko constitution a ce sakin layi kaza. Idan za a yi constitution, wa lauya suke samu su zauna rubuta musu constitution. Yanzu misali, ai duk wannan cin kashin da ake yi, arewa ake yi shi. Duk wani kuskure da arewa take yi ko wani abin da ake yi, a ce an ɗauki mataki, ɗan dambe hito Yanyanyan
Saboda me? Saboda me zaka ce arewa?
Alhamdulillah, yanzu in suna da
Ko da ke kafin ka karasa, kafin ma mu je ga ɓangaren arewa, kamar yadda na gaya maka, wannan hukuncin na kungiyoyi, kamar yanzu na gaya maka an hukunta Alasan. Ai wannan hukuncin yayi na cewa an bashi damar wata 2 ba zai damba ba da kuma tare 200,000. In ka duba, ai su kungiyoyi ma kamar sun masa sassauci ne da hukuncin da su ɓangaren Gurmaɗa suka cewa shekara ɗaya.
To Gurmaɗa ne za ta yanke mai hukunci. Yanzu inda Gurmaɗa, yanzu bari in gaya maka wani abu. Mu duk wani cin kashi da kage ana yi, Jamus ake washi. Mu ake washi saboda shugabannin mu sun yi shiru, babu mai magana. Yanzu ka fahimci wani abu guda da nake son faɗa maka zuwa biyu. Alasan an mai cin kashi a Kano.
Wani cin kashi aka yi masa?
A damben shi da Bahagon Alkansila. Alasan ya buge Bahagon Alkansila, amma ba a bashi kisa ba. Aka sake dawowa aka mai wanda ba kisan ba, kuma an ka ba da kisa. Aka dawo suka yi dambe da shi da Yayan Tarasa, aka ba da kisan da ba kisa ba ne an kawo Alasan.
To, ka kalli
Alasan kuma ya haƙuri. Ni na tabbata, bari in kai ka da nisa ma, kaga damben da an kai da Alan Alƙanin Bello da Dogon Dogo na sarauta, wallahi tallahi ban da ko haufi, kisan farko da Ali yawa Dogon Dogo an kace ba kisa ba ne, da Dogon Dogo yawa Ali shi, wallahi sai an ba da kisa. Na ɗaya kenan. Na biyu, a nan gidan duk kai ka san duk wanda zai ganin lahin ɗan jarida, na sha gaya maka ko wancan lokaci, bai san me yake yi ba. Ba kira ai yanzu da nake wurin ka kira na kai, ni na kawo kaina, kuma dole in na faɗi ra'ayi na ka waɗi shine aikin. Yanzu misali, akwai Shamsu Shagon Niga a Sokoto. Mu dai yan damben arewa, dan asalin arewa Sokoto, Zamfara, mu mun san Shagon Niga ɗan dambe ne tun ba mu da wayo, kuma ya taka rawar gani. Amma a gaban ka a nan Nasarawa, Dogon Dogo ya kai saboda Shagon Niga ya yi sharhi akan damben su da Allah, ya kai kyamara yana zagin gutsun uwar Shagon Niga, wanda ba a dambe ba ko a zahirin ya yi shi. Wani mataki kuma ta ɗauka? Billahi lazi na san da arewa ce wani wannan abin da sai an ɗauki mataki. Sai Gurmaɗa ta yi bostarin na akan ajiya ɗauki mataki. Amma ya zage shi, ya ci mutuncin shi, ya ci zarafin shi, zai je Sokoto ko ba dan ko bayan shi, ya ci gindin uwar shi, ya ci kutumar uban shi, ya ci ni, ya ci ni, ya ci ni. Kuma shi kenan ya sha. Ai abin da Alasan yayi, mun je yayi kuskure kuma ba mu goyi bayan shi ba, kuma ba mu ji daɗin abin da yayi ba, amma ba hurumi ne na ɗan dambe ba.
Dukkaninsu inda ƙungiyar na da constitution, duk wanda ya magana da bata dace ba ya kamata a hukunta shi. Duniya ta ji an hukunta shi domin gaba kada a sake. Ai hukuncin da ake wa Alasan ana mai ne dan ga wani yayi.
Amma baka ganin cewa shi wannan hukuncin ba 'yan dambe suka ɗauka ba, ƙungiya ce ta ɗauka, a ƙungiyance suka ɗau wannan hukuncin?
To yanzu maganganun da Dogon Dogo ya yi, a matsayin kan ɗan jarida in tambaye ka, sun dace? Maganganun da Autan na Aisha ya sun dace? Har wata sakarya na gani, wa ita mace ce, yarinya ce, ban san inda take ba, ta hito, Alasan wannan fim ɗinka ne dan kaza kaza ka dan kaza. Me na ta a ciki? Harkar dambe ce ta 'yan dambe ce, ba harkar ta bace. Kuma tana tutiya ita magoyi bayan Gurmaɗa ce.
To amma baka ganin ko constitution na Najeriya a hankali a hankali ake ƙara, ba lokaci guda ake fidda doka ba? Amma baka ganin irin wannan dokar kila nan gaba za ta zo, kamar yadda su ƙungiyoyin suka faɗa cewa yanzu baka ji kwanan nan ma sun yi magana sun ce yanzu sun fidda doka akan masu ɗan dambe ba, cewa kawai wani ɗan dambe ya fito ya ƙara kafa hoton wani ɗan dambe ya magana kansa, ko kuma wani abin da ya kamar haka, in wani abu aka masa ya fito ya kawo ƙara? Kana ganin dokar, ai kaga doka ta fara aiki kenan.
Yanzu ni ba naka tsanzarin ka ba. Constitution ko da zai yi doka 1000, a lalace in zai hito, ya hito da guda 100, kuma wadda ba sai ta faru za a ji ta ba, za a bayyana ta duniya ta ji. Idan ɗan dambe yi kaza, za a mai kaza. Idan ƙungiya ta yi kaza, za a yi mata kaza. Idan wane yi kaza gidan dambe ko makiɗi ko waye kaza, za a mai kaza. Ya kamata a hitar da wasu constitution waɗanda za a cewa daga baya kuma za mu zo da wasu. Wace ƙungiya ce sun karanta ba tare da abun ya faru ba? Sai abun ya faru sannan za ka ji ana kame kame. Amma su hidda ƙungiyar, su hidda abin gan ƙungiya, su ce ga wata doka, sai in ta sai ce to mun gyara ƙungiya, sashe na kaza, sashe na kaza.
Yanzu bari in baka misali, taron da aka yi na Kaduna, ina cikin yan jaridar da suka halarci wannan taro. A kungiyance, a kuma constitution da suka zartar. Na farko sun zartar da ɗan dambe in ya karɓi kuɗin wani ƙungiya ba zai tafi wani waje ba har sai ya biya shi wannan kuɗi. Ɗaya kenan. Ɗan dambe, dokar ɗan dambe shine ba za ka yi wuce wata ɗaya a gidan wani mai gidan dambe ba har sai idan kai ne kai ɗan dambe kake da ra'ayin ka zauna gidansa, sannan za ka wuce wannan. Ka ji doka biyu kenan ko? Doka ta uku shine wannan irin wannan wacce aka zartar da Alasan. Idan ɗan dambe kaza ga hukuncinsa kaza, idan ɗan dambe kaza ga hukuncinsa kaza, babu cin mutunci, babu wanda abin da ya kama da haka. Ka ji doka ta uku kenan ko? Banda waɗannan akwai dokoki da yawa wanda aka zartar, wanda kuma an yanzu haka wasu an yi su, an zartar da hukunci, wasu kuma har yanzu 'yan dambe ba su taka wannan laifin ba, balantana a zo ga wannan hukunci.
Laifi ai ana faɗa maka laifi kafin ka aikata shi.
An kar to ai wannan shine karanta da aka yan jarida suka ɗauka suka posting, ai shine shi duk wani ɗan dambe zai gani ya san cewa ga in yi laifin nan kaza, laifinsa kaza, in yi wannan laifin kaza, laifi kaza.
To
Ai shine ko dokar Najeriya ai ana ɗauka ne, yan jarida suna ɗauka ne su sa a duniya, sai wannan ya ji wannan doka kaza ce, wannan doka kaza ce, wannan doka
Yanzu na gamsu da wannan. Ni da kai mu gaya maka mu gaskiya. Ɗaya daga cikin dokokin su na cewa ɗan dambe ba zai zauna gidan ɗan dambe ba wata ɗaya. Sannan ɗan dambe ba zai bar gidan dambe ba, ba zai ci kuɗin ƙungiyar dambe ya gudu ba. Wani abu bai faru ba?
Ai an ɗau hukunci ai.
A ina wa an kawa?
Yawa, to bari an baka misali yanzu, misali kamar ayi kullum ɗin nan. Ba ya karɓi kuɗin ɓanɓarewa ba? Yanzu ba gashi ya dawo ba?
To wa san me ya dawo da shi?
Ya dawo ya karasa masa aikin sa. Sannan wannan kenan. Sannan akwai akwai Sangon ya karɓi kuɗin Aminu na Katsina, ya koma ya masa dambansa.
To ina Jino Ramadan?
Kaga duk da babu wannan doka, ai da yanzu ba a zartar da wannan, da a ce yanzu yan damban da suna cin karansu ba babbaka.
Yawa, to na ji. To ina Jino Ramadan?
Junior Ramadan?
Eh.
Shi ma zai zo.
Yaushe?
Yanzu a ina kaga Junior Ramadan yana buga dambe tun daga wannan lokacin?
A wannan hukunci an kame a Kano.
Eh?
Hukunci an kame a Kano.
To kaga hukunci yanzu yayi, kaga yayi wani abu ne kenan aka masa hukunci, ba za su hukuncin sai gama sauka.
Ni fa ba mu kai wancan ba, Aliyu.
To ina
Ni abin da naka gaya maka cewa wannan dokar ba za ta kai labari ba.
Saboda ba za ta kai labari ba.
Saboda su ƙungiyar ba sa son junansu. Da ni da kai mu gaya maka mu gaskiya, wallahi ba sa son junansu. Inda suna son junansu ai ba labarin ake yi. Yau kowace ƙungiya tana jiran, kamar yadda gaya maka daga baya, kowace ƙungiya na jiran yar uwarta ta yi magana da ya to a media, ita ma ta ce ƙarya ne, ni na hi shi kaza, ni na hi shi kaza, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza. Wannan wasan kwaikwayon yara ne.
To ina kake ganin za a gyara wannan matsala?
Wannan gyara guda ne inda za a bi a gyara gonan ƙungiyar ta tabbata ta zama uwa ɗaya uba ɗaya, wanda zai yi wahala saboda da ƙaiƙayi a zuciyarsu. Inda babu ƙaiƙayi a zuciyarsu, sun ka zama abu ruɓe guda haka cif, to ƙungiyar za ta gyaru. Daga ƙarshe kuma idan suka gume cif suka zama tsinciya ɗaya, to kuma yan dambe za su sha wahala.
Shi yasa ga su 'yan damben ma ba sa son ƙungiyar ta zanna lafiya. Saboda su suna
Saboda in ta zauna lafiya su dinga almundahana kenan.
Yawwa, idan ta zauna lafiya dole Za su yi abin da suke so.
In ba ta zauna lafiya ba za su dinga almundahana.
To kuma ƙungiyar ta kasa gano haka. Kuma wannan haka yake, gaskiya ne nake gaya maka. Dole ne in dai ƙungiya za ta zauna lafiya, dan dambe ya tsaya abin da ya dace. Amma muddin ƙungiya ba ta haɗu ta zama abu guda ba, nan na gaya maka ni ce wallahi damben ƙasan da za su shiryawa wasu wasu yayi damben Warriors. Mun zanna da kai nan cikin ɗakin ka ne so ka na gaya maka da ƙungiya za ta da su dinga haɗa damben ƙasa kamar yadda ake yi ne baya, da ya yi damben Warriors kawo kuɗi. Saboda dambe al'adar mu ce, mu mun ka sayar sun kai ta. Yanzu misali irin ɗan Liti, duk duniya ta san ɗan Liti ya iya haɗa dambe, kuma ya ko Warriors ɗin dole sai ta ji da shi, saboda mutum ne wanda Allah ya hore mashi, ba dubara shi bace, ba ƙarfin shi ba ne, ba iyawar shi bace, iyawa ce ta Ubangiji. Allah ya bashi wannan dama. Duk da na ji yana ci yawan yatuwa ya alfahari, ni na iya kaza, na yi kaza, ya bar mu Allah, wannan Allah ne ya bashi, ba sai ya faɗa ma duniya ba. Mu da muke kallon mu za mu hito mu faɗi ɗan Liti ya iya, ba sai ya fito ya faɗi ya iya ba. To kaga irin ɗan Liti, duk gidan da za a cewa yau ɗan Liti ya zo, Idris Mambarewa ya zo, Tambuwal ya zo, Lagos in Sani Master sun haɗu a gida guda, a yi damben kwana 3 ɗai a gidan. Idan aka faɗa maka abin da za a samu, kila sai ka ce ƙarya ne. Amma babu wannan haɗin kan. Haka mu abin da muka kira a wurinsu su zama abu guda. Mu ba mu zuwa midiya don mu ci mutuncin kowa, abu ne wanda mu muka sa kanmu. Kuma game da na faɗi can baya, mu kawai buƙatar mu in mun ka buge wanda muke so wace mu ji haushi, in ya buge ka kuma mu yi ihu, shine biyan buƙatar mu kawai da dambe.
To a gurguje, bayan lokaci na hararar mu, bara mu je ga kayi wata magana cewa yawancin ku 'yan Jamus ku aka fi wa irin waɗannan dokoki. To baka gani ku kanku kuma 'yan wasan ku su suka fi karya doka sama da sauran 'yan wasanni?
Ai yanzu abin da Alasan yi, duk wani ɗan Jamus bai ji daɗi ba. Kuma ina son in yi amfani da wannan dama in yi wani ɗan Alasan. Dambe shi yake dambe, kuma alherin damben da yake samu shi yake amfana. Amma ya sani idan ya yi nasara akwai wanda ya yi shi murna, idan ya yi rashin nasara akwai wanda ya yi shi baƙin ciki.
Haka yake.
Kuma ina so ya san cewa akwai wanda shi ke buga damben, amma a rayuwa ta yau da a ce Alasa ya yi nasara gware ya yi rashin nasara gare asarar naira 100,000 ma. Yanzu wannan kuskuren da yi, da za a ce babu tara, babu hukunci na zai sati 2, sai a yadda kuɗi, a ce ne an hidda kuɗi zai biya tara wani, wallahi da yanzu wani ya biya kuɗin. To kaga duk abin da ka san kana yi ne don mutane, to ka bar ƙoƙarin tusa musu abin da zai ba su matsala. Mu yan kallon Alasan ne, ka sani nan makiɗi ma zo ya magana Alasan, na zo na zauna nan nace ba mu ji daɗi ba. To ya za a yi shi kuma Alasan ya ƙara tsare mana abin da muke so? Ai bai yi mana da adalci ba, saboda mu yanzu ba mu ji daɗi a ce wai har za a je a yi damben sarauta a Kano babu shi, har za a zo yanzu ga ajon Ramadan za a buga nan a Nasarawa babu shi, ga wurare nan abin da ake yi wanda ya kamata mu gani shi mu gan shi ba. Kaga mu ba su ji daɗi ba a matsayin mu na masoya ne. To ina kira ga Alasan ya sani dambe yake yi, abin da yake samu shi yake samun mu kansa, amma dambe mu yake wa, saboda mu ne makallatan shi, mu ne masu ƙaunar shi. Na yi mamaki da na ga ya aikata wannan abin a Katsina. An yi mai cin kashi a Kano bai ɗauki mataki ba. An yi mai cin kashi na biyu a Kano bai ɗauki mataki ba, sai nan Katsina abu kamar hau ka zo ka yi wannan kuma ba bisa ga ka'ida ba, ba bisa ga gaskiya ba. Ba mu ji daɗi ba. Kuma wallahi tallahi ina faɗin wannan magana har a raina, abin da Alasan yi ba mu ji daɗi ba, kuma ba mu kai ya Alasan ma dole ko ya dawo dole sai ya zo a midiya ya ba mu haƙuri. Dole ne, saboda kayi na ɗai, kayi na biyu, kayi na uku.
Har zuwa na huɗu ma.
To ka gani ya kamata a ce ka san me kake yi. Kuma yanzu ya wuce yaron ɗan dambe, balantana a ce wai a yanzu a ka'idar dambe sai dai yawa wani faɗa ba dai a mai ba. So me ya haka? To ina kira ga yan dambe, ba wai Alasan ɗaya ba, kowa ya san sana'a yake yi. Kuma na sha gayan ta nace duk wani abin da kuka gani ƙungiyoyin nan suna kaza kaza kaza, lafiyan ku ne. Kuna kasa dambe an ƙare da matsalar ku. In kuna tsayawa ka samu lafiyar ka ta aje mace ka taimaki uwa, ka taimaki uba, ka taimaki yan uwa, ka taimaki kanka, in kana da iyali ka taimake su. Idan ko ka kau da wannan sabanin haka, to zaka zo ka yi haɗo guzuma, ya kwanci uwa kwanci. Wannan shine ina kira ba ga Alasan ɗaya ba, Jamus ku tsare mana mutuncin.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan a wannan rana kuma a wannan shiri namu na baƙonmu a yau. Wannan shiri shiri ne wanda mukan gayyato 'yan kallo ko.
'Yan dambe ko masu gidajen dambe a wannan shiri. To muna godiya da lokacin da ka bamu, kuma idan wani lokaci ya sake bamu dama za mu sake lalubar ka. Domin lalubar mu a irin waɗannan shirye-shirye, za ku lalube mu a tashoshin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma X, wato Twitter kenan. Domin lalubar mu a YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka wanda suke bin mu a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe da kuma Matatar Gaskiya TV. Wanda suke bin mu kuma a TikTok, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya TV da kuma Matatar Gaskiya Dambe. Haka X, wato Twitter, shi ma Matatar Gaskiya. Shi ma masu lalaban mu a Instagram, shi ma Matatar Gaskiya TV, domin samun irin waɗannan ƙatattun shirarraki da kuma wasanni da muke kawo muku a kowane lokaci. Masu kallo, bi salam.